Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafinmu na Alaƙa wanda Jiddan Jidda ta rubuta. Yau za mu tashi a kashi na 26, inda Nana tana jin shigewarsu bedroom, minti kaɗan ta fara jin gurnaninsu. Ta ce, "Ka ji ba aikin kenan, na ga alama Yaya Ahmad ya fara koya wa Anti Aisha fitinar shi, domin ai ita take biye mai, ya gama gajiyar da ita sannan ya barta da ciwon jiki. Shi yasa da zarar sun fito lectures Allah Allah take ta shigo hostel ta kwanta, haka ƙawayenta za su yi ta mata tsiya. To wa ya jawa kanshi idan ba ita ba?" Nana ta sake cewa, "Ni fa ba na fatan in auri jarababben namiji, domin Allah ya gani ba zan ma iya ba. Ina ta magana ni kaɗai, su suka sani su ƙarata da jarabarsu wacce Anti Aisha ta koya yanzu. Su kuwa mutanen an kula an lula wata duniya ta daban." Nana kuwa sai aikin jera zagi take, ta ce, "Bari ma in tashi in sa wa ƙofar key gaba ɗaya, domin ko da jarabar shi za ta koro ki ba zan buɗe ba." Ta saka wa ƙofar key gaba ɗaya, sannan ta koma ta kwanta, ta sa hannun ta rufe kunnenta. Washe gari bayan ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba sai da ta gyara ɗakin tas, ta wanke toilet, sannan ta fito ta share ko ina na cikin gidan, har ta gangaro zuwa falo ta share, ta koma wajen dining area, nan ma sharewa ta yi, ta goge tebul ɗin da kujerun, ta yi mopping ɗin ko'ina, ta saka turaren wuta kusurwa kusurwa. Kan ka ce mai gida ya ɗau sanyin ƙamshi. Koma kicin ta yi, ta haɗa wanke-wanke ta yi don ma ta goge tas, sannan ta koma ɗaki ta yi wanka. Bayan ta fito daga wanka ta ɗauki doguwar riga mara nauyi ta sa, ta feshe jikinta da turare. Har sannan manyan masoya ko motsinsu ba ta ji ba. A ranta ta ce, "Ba dole ku yi bacci ba, kun kwana aikin abu ɗaya. Kai ni na ina ganin rayuwa." Ta miƙe ta maƙe kafaɗa alamun ina ma ruwana, ai su ta shafa, ko in ce Anti Aisha ta shafa, tunda ita za ta sha ciwon jiki. Kai ko ni ma ta shafan tunda za a dame ni, Nana yi min tausa. Ganin abun ba na ƙare ba ne ya sa Nana fita kicin domin ɗora breakfast, domin ta yi imanin idan ta biye musu sa kai 11 ba su karya ba. Gashi Anti Aisha tana da lecture. Allah ya sa ma jarabarsu ta sa, Allah ya sa kada ma jarabar tasu ta sa su su makara. Haka ta shiga kicin ta ɗebo dankali, sannan ta ɗora ruwan shayi kan gas. Bayan ta ɗora ta dawo ta fere dankali ta fara soyawa. Tukunya ta ɗauko ta ɗaura kunun gyaɗa mai yawa. Bayan ta kwashe ruwan shayin ta soya ƙwai, sannan ta zuba komai cikin flask ta kwashe ta kai kan dining table. Kicin ta dawo ta kammala kunun gyaɗa, ta ɗauko ƙaton flask ta zuba a ciki, sannan ta kawo ƙaramin flask ta zuba sauran a ciki. Ɗaukowa ta yi domin kaiwa dining. Bayan ta gama komai ta koma bedroom ta yi wanka, sannan ta ɗauko riga da skirt na leshi pink kala mai kyau ta saka. Ƙarasawa ta yi da ta ɗan yi make up kaɗan, ta saka pink ɗin jambaki kaɗan shi ma don ba ta son jambaki da yawa. Ta feshe jikinta da body spray masu ƙamshi, sannan ta yiwo falo. Har sannan ba su shigo ɗakin ba. Kallon agogo ta yi ta ga 10 saura, ta ce, "Wayyo ni Nana, shin me suke haka ne? Don Allah kalli time fa. Haba, ko dai anti ta manta tana da lecture ne? Gashi yau Juma'a, ƙurarren lokaci ne." Kofi ta ɗauka ta zuba kunun gyaɗan, domin duk ta shiga damuwa, kunun kawai za ta iya sha. Ta fara sha kenan ta ji buɗe ƙofar su. "Alhamdulillahi," ta furta a fili. Ƙarasowa suka yi, hannun Yaya Ahmad sarƙafe a ƙugunta, sai zuba murmushi yake. Ɗaya hannun kuma yana cikin nata. Sun jero sai zuba ƙamshi suke yi. Tunda suka fito suka ga komai na gidan neat, gwanin sha'awa, sai ƙamshin turaren wuta ke tashi. "Wow," abin da suka furta kenan suna ƙarasowa kan dining table ɗin. Jawo mata kujera Ya yi sai da ta fara zama kafin shi ma ya zauna. "Sannu da aiki, Nana," cewar Yaya Ahmad. Anti Aisha kuma sai murmushi take. Nana ta ce, "Sannunku da fitowa, manyan masoya," ta faɗa tana murmushi. Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Yauwa 'yar ƙanwarmu, sannunki da ƙoƙari, Allah ya yi albarka, irin wannan aiki haka duk ke kaɗai." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Ai dole in yi, idan ba haka ba ai da yau anti ba za ta samu lectures ba. Irin wannan makara haka ai ni na zata ba za ku fito ba ne." Ya Ahmad ya ce, "Wane mu, ai dole sweet ta samu lectures, kanta ne ke ciwo shi sa muka fito late." Nana ta kalli Anti Aisha ta ce, "Sannu bebin honey, Allah ya sauwaƙe ya sa kafara." Anti Aisha ta ce, "Ai na zata ba za ki min magana ba domin kin kwana da ni a rai." Dafe baki Nana ta yi ta ce, "Wace ni anti, in kwana da ke a raina saboda me?" Anti Aisha ta ce, "Saboda na yi maganar ɗan Lagos mana. To idan ba haka ba Nana, jiya fa kafin mu kwanta har zuwa bakin ƙofa na yi ina ƙwanƙwasawa, ko ma na san ba bacci kike yi ba. Amma saboda ba kya son gani na sai kika ƙi buɗewa." Nana ta ce, "To ki yi haƙuri anti, amma ban ji zuwanki ba. Maybe time ɗin ina toilet ne." Ya Ahmad ya ce, "To kin ji sweet, an baki haƙuri, ya kamata ki yi haƙuri. Idan kuma ni kike son in baki haƙurin a madadin Nana, to na haƙura, kin ji Nana," cewar Anti Aisha. Dariya Nana ta saka ganin yadda Anti Aisha ta buɗe ta ruɗe da wuri wajen cewa ta haƙura. Nana ta ce, "Manyan masoya, kun yi kyau sosai yau, na ga anko kuka sha." Yaya Ahmad ya ce, "Ai ni ne da kaina na zaɓar wa sweet kayan da za ta saka domin yau Juma'atu babbar rana." Nana ta ce, "Eh ƙwarai, na gani kun sha wankan milk color." Yaya Ahmad ya saka shadda milk color ta sha aiki, Anti Aisha kuma ta saka leshi milk color ya sha adon stone sai walwalƙiya take ta yi. Ta ce, "Kun ba da kala, bari in muku hoto." Yaya Ahmad ya ciro wayar shi ya bata. Nan ta shiga ɗaukar su hotuna gwanin sha'awa. Yaya Ahmad ya ce, "Zo mu yi gaba ɗaya." Ƙarasawa Nana ta yi, ya dinga ɗaukar su gaba ɗaya gwanin burgewa. Kafin Nana ta fara zuba musu abinci ta ce, "Ku yi maza manyan masoya, kada mu makara." Murmushi suka yi, sannan Anti Aisha ta ce, "Kin yi kyau sosai, Nana." Murmushin Nana ta yi har dimple ɗinta ya motsa. Ta ce, "Ai ban kai manyan masoya haɗuwa ba." Anti Aisha ta ce, "Ba wani nan, kin san zaki sa leshin nan, me yasa baki faɗa min mun yi anko ba?" Dafe baki Nana ta yi ta ce, "Ni asuwa Honey ya zaɓa miki kayan da zaki sa domin ku yi anko, sai in ce ki saka irin nawa? Ai idan na yi haka na yi batsa." Suka tuntsire da dariya gaba ɗaya. Yaya Ahmad ya ce, "Daɗina da ke Nana akwai ganewa. Yaushe za ki shiga tsakanin masoya?" Nana ta ce, "Gane min hanya yaya. Tunda dai kina son mu yi anko to ba ki da matsala bebin ya Ahmad, nan gaba sai mu yi." Ya Ahmad ya ce, "Eh haka ne, tunda ni ma ban taɓa ganin kun saka leshin ba sai yau da kika sa naki Nana. Ai mun gode yaya, kai dai Allah ya bar ƙauna." Da yake Yaya Ahmad ne ya saya musu leshin lokacin da ya je Dubai, ita Anti Aisha doguwar riga ta yi ɗinkin buba, Nana kuma riga da siket. "Amin," Yaya Ahmad ya ce. Suka shiga da break ɗinsu. Suka ci gaba da cin breakfast ɗinsu. Bayan sun kammala ne Anti Aisha ta ce, "Honey, jirgin ƙarfe nawa za ka bi?" Kallon agogon hannun shi ya ce, "11." Nana ta ce, "Tafiya za ka yi ya Ahmad?" Ya ce, "Eh wallahi Nana, Abuja za ni, amma yau yau zan dawo." Nana ta ce, "To Allah ya tsare hanya yaya." "Amin ya Allah Nana." Tashi suka yi gaba ɗaya. Nana ta nufi bedroom domin ɗauko musu mayafi da jaka. Tana fitowa taimakawa Anti Aisha nata da jakar. Ta miƙa wa Anti Aisha ta jakar, sannan suka fita waje bayan sun rufe ƙofar falon. Ya Ahmad ya ce, "Baby na, bari in sauke ki a school, idan ya so sai in wuce airport ko?" Anti Aisha ta ce, "To idan ka kai mu wa zai dawo da mu?" Ya Ahmad ya ce, "Ki bar motar ki a gida, idan na je airport zan kira man datti ya same ni a airport ya karɓo motar ya kawo miki school." Anti Aisha ta ce, "All right then." Buɗe motar Nana ta yi ta shiga baya, Anti Aisha kuma ta zauna a gaba. Ya ja motar suka yi gaba domin lokaci ya tafi. Suna ƙarasawa harabar makarantar Nana ta buɗe motar ta fito. Yaya Ahmad kuwa ya sunkuyo gefen fuskar Anti Aisha yana sumbatar ta. Fadila ce ta hango Nana a tsaye kusa da motar Yaya Ahmad. Ƙarasowa ta yi ta ce, "Nana, ina antin taki?"
Tun ɗazu nake kiran wayarta ba ta shiga. Gashi saura minti 5 mu shiga class. Ta ƙarasa maganarta tana duba agogon hannunta. Da yake glass ɗin motar Yaya Ahmad tinted ne, shi ya sa bata hango Anti Aishan ba. Nana ta ce, "Tana cikin motar Yaya Ahmad, yanzu za ta fito." Cikin mamaki Fadila ta ce, "Shine take zaune an kusa shiga lecture?" Ƙwanƙwasa glass ɗin motar ta yi. Anti Aisha ta buɗe za ta fito kenan. Ya Ahmad ya riƙo hannunta. Fadila ta ce, "To baban soyayya, ai sai ka bar ta haka ta fito domin an kusa shiga lecture. Idan kuma baka so ta yi, idan kuma kana so ta yi missing lesson ɗinta, lecture ta, to shi kenan." Murmushi Yaya Ahmad ya yi, ya ce, "To na ji, zan bar ta ta fito, amma ku kula min da baby na." Fadila ta ce, "Ba ka da matsala." Ya kalli Nana. Ya kalli Nana. To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na Alaƙa da muke karanto muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad. Idan yau aka fara sauraron wannan littafi, sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.